بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وشفيئنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan saƙon ta'aziyya na masoya Maulana Abul Fathi Sani Attijani, waɗanda suka ɗaura mana nauyin cewa mu isar da wannan sako na ta'aziyarsu zuwa ga maulanmu Abul Fathi Sani Attijani, kuma insha Allahu rabbi da mu isar da saƙon kamar yadda suka ba mu, wato suka ɗaura mana nauyin isar da saƙon. Da mun zaci cewa ma da mu zo, amma Allah bai nufa ba, wasu dalilai suka hana mu zuwa. To dai muna kara mu ma mika saƙon ta'aziyyarmu, Allah ya gafarta mata, kuma sa'annan Allah ya mata rahama, kuma sa'annan Allah ya ji kanta, Allah ya sada ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fara ba mu sako domin mu isar da saƙon ta'aziyarsa ya ce bai da layinsa, kuma ya rasa yadda dai ya isar da saƙon, amma yana ɗaura mana alhakin wannan sako don Allah mu isar da shi zuwa ga Abul Fathi Sani Tijjani, kuma suna ainihin wato taya sa wato jaje da rashin ma'aifiya, kuma suna mata fatan alkhairi kamar yadda ya rubuta, shine Harisu daga Libya. Sai kuma na biyu, shi ma wannan Lawal, shi ma daga Libya ne, shi ma ya ba mu saƙon cewa mu isar da saƙon ta'aziyyarsa zuwa ga maulanmu Abul Fathi Sani Tijjani. Allah ya gafarta mata, Allah ya haɗa ta da wato, Allah ya haɗa ta da Sayyada Amina, Allah kuma ya haɗa ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na uku shine Usman daga Ghana, shi ma ya ce mu isar da saƙon ta'aziyyarsa zuwa ga Abul Fathi Sani Tijjani. Da yana da nambansa amma yanzu bai da nambansa, ya yi losing ɗin contact ɗinsa, kuma ya ce gaskiya da suna gaisawa sosai, amma yana mika ta'aziyarsa don Allah mu isar masa, kuma insha Allah da bi kamar yadda ya ɗaura mana nauyi, kuma bi iznillahi ta'ala da mu sauke wannan nauyin. Sai Malam Habibu daga Ghana, shi ma har yanzu shi ma yana jajantawa kuma yana addu'a da alkhairi da kuma wato addu'a na alkhairi da kuma fatan alkhairi, kuma ya ce a yi raddi ga Dutsen Tanshi, wasu jahilai da suke ta cewa ita wai ita kafura ce, ta mutu arniya kaza kaza, suna dai maganganu marasa daɗi, ya ce a musu raddi. A wannan ba sai an musu raddi ba, saboda daga cikinsu ma su wahabiyan akwai waɗanda suke cewa wannan usulubin da suke yi ba usulubi ne mai kyau ba, ba a ramiyar mugunta da mugunta, haka hadisin annabi ya faɗa. Amma ma idan ka duba maganan da Maulana ai ba maganan mugunta ba ne, ba maganan ko hasada bace ba, magana ce wadda take ƙarara. A mu a gurin mu duk mutum da yake zagin musulmi ba mumini ba ne a gurin mu, kai ya ma kafurta, saboda duk mutum a duk aikin da zaka yi sa a ce ka tafi wutan jahannama, to kaga wannan aiki ba aiki ne mai kyau ba. To wannan dai a mun riga da malamai mun riga da sun yi magana ta ilimi, kuma sun ɗauki ilimi suka bayar akan duk mutum da yake da nau'i kaza, siffa kaza, siffa kaza, idan ya mutu akan wannan siffa dan wuta ne. Misali mun ce wannan malamin sun da suke ta jin haushi yasa suke ta posting din banza da zage-zagen banza, muka ce usulubin da ya ɗauka ko irin tafiyan da yake yi ba tafiya ne na masu imani ba, saboda kai ka zo da kullum baka da aiki sai takura wa musulmai, baka da aiki sai zagin musulmai, baka da aiki sai kaskantar da musulmai, baka da aiki sai toda musulmi asiri, baka da aiki sai zagin wadda bai zage ka ba, wadda ba bai san kana nan ba. To duk mai irin wannan aikin dan wuta ne. Annabi ce sibabul muslimina fusukan, zagin musulmi fasikanci ne. Ko Allah kuma ya ce innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lan yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Sannan muka kawo ka'ida ta mu yan Tijjaniya, muka ce shehinan mu sun ce duk mutum da yake zagin su, man yasubbani falam yatub mata kafiran, duk mutum da yake zagin su kuma bai tuwa zai mutu kafiri. Shi ko wannan shine aikin sa. Daga nan kaga ya fitar me daga cikin da'irar masu imani. To har yanzu irin da wanda suka yi raddi a live da wanda suka yi rubutu, babu wanda ya kawo wata ka'ida irin ka'idoji da muka kawo ɗin nan. Sai dai mutum ya ce a ai mu dan bidiya ne, muna shirka, Salatul Fatihi kaza kaza. Shi kuma ba ya manta yana wani abun da Sakonninku sun isa. Kamar waɗannan su ne wanda suka bani alhakin saƙon ta'aziyya in isar musu ga babban malaminmu, babban shehinmu, kuma babban masoyinmu, wanda muke kaunarsa, muke sonsa, muka gane Allah ta hanyar iliminsa, muka gane manzon Allah ta hanyar iliminsa, muka gane addinin Allah ta hanyar iliminsa, muka gane yadda ake soyuwa cikin soyayyar manzon Allah ta hanyar harshensa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mara kara ma rayuwarsa albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara ma iliminsa albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja nisan kwanansa kuma ya tabbatar da mu a cikin soyayyar Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana son juna da kaunan juna, alfarman sayyidul wujudi nabiyir rahmati nabiyil khairati. Wallahi masoya da yawa sun kira sun yi mana ta'aziyya, amma waɗannan dai su ne a takaishe waɗanda suka ce mu isar da sakonsu zuwa gare ka, kuma ina ga kamar mun sauke nauyin insha Allah rabbi, kamar mun sauke nauyin abun da aka ɗaura mana. Mun sauke nauyin abun da kuma aka ɗaura mana bi iznillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin ba da lada, Allah kuma ya ba da haƙuri da rashi da muka yi, abun da ta bari Allah ya masa albarka. Allah kuma ya karɓi bakunshinta, Allah kuma ya mata rahama. Wa qulu qawli hadha astaghfirullahi alazim. Assalamu.